Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 23 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Afrilun shekara ta 2025 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa ta mu ta Jamhuriyar Nijar. Sakamakon hancakalar da al'amura da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurban 'yan siyasa suka yi a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, ta hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da shi da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, Musa Tchangari na Alternative Espace Citoyen, Alasan Intinikar da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Kan waɗanda aka san suna riƙe da su, kan waɗanda sato su suka yi, suka karya dukkan wasu ƙa'idodin ƙasa da ƙasa, suka keta hakkin ɗan adam, hatta 'yan uwa da iyalansu ba su da masaniya inda suke, hatta da abokinsu wanda suka yi wannan kwamacala tare da shi, cewa da tsohon ministan Kalanzir Barke, har yanzu ba batu ba labari. Amma duk da haka sai ka ga mutane sun hito ba kumiya ba tsoron Allah, geme-geme da su, suna sharara ƙarya irin ta hita hankali gaban al'umma. Wataƙila don ba su yi imani da Allah da Annabi da Alƙur'ani ba ne suke sharara wannan ƙarya, kasancewar galibinsu 'yan boko ne waɗanda in ka yi musu zancen akwai tsayuwa ƙarshe gobe kiyama gaban lillahi wahidul qaharu, sai su ɗauke ka kai ba ƙauye ne, kanka bai waye ba, baka gane komi ba, suna ɗauka abin tamkar gatana ce. In ba shi ba jama'a, ƙaƙa za a yi mawuyacin halin da Cani da shi da kwambaganin shi da wanda ya tura shi suka aikata wannan aiki, ƙasar mu ta shiga cikin halin ha'ula'i? Wani maras kumiya wai ya ce a gode ma janarori huɗu. Na so a ce irin waɗanga marasa kumiya su je cikin jihar Tillabéri su gabatar da irin wannan jawabi a gaban al'umma, ko su je Makalondi ko Torodi ko Bankilara ko kuma Tera ko goruwan takantan Kukuru. Na tabbata da ba wata shakka bayan jawabinsu sai an kwashi 'yan kallo. Janaral hudun da kake buga ma badujala kana kara, babu guda ɗaya daga cikinsu wanda ya iya zuwa Tera ko Bankilare ko kuma Kukuru ko Makalondi ko Torodi. Amma dan an raina wayon talaka bawan Allah, wai sai a hito ba kumiya ba tsoron Allah, wai a ce wai lahiya launi, in ba dan da Cani da shi da kwambaganin shi suka aikata wannan karan aiki cikin ƙasar mu ta Nijar, da yanzu ba a san inda Nijar take ba. To yanzu inda Nijar take yanzu cikin wani hali take? Tattalin arzikin ƙasar mu ya ruguje, kasuwanci ya taɓarɓare, an ɓata tsarin zamantakewar jama'a. Alhali ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, zuwa ne ake yi cikin farin ciki, cikin annashuwa, ana mai da mutane cikin garuruwansu. Jami'an tsaro FDS an wadata su da ingantacci kuma wadataccin kayan aiki, suna fatattaka 'yan ta'adda irin yadda ya kamata. Rapport de force ya cilasta ma 'yan ta'adda dole ba dan Allah ba suka yi ta zama rifanti. Amma sai ka ga wasu marasa kumiya da ba su tsoron Allah sun hito suna gayin maganganun da hankali gami da tunani ba za a taɓa mantawa da su ba. Alhali muna cikin ƙasar da ake bugun gaba ana ikirarin cewa kashi 99 cikin al'ummar ƙasar musulmi ne. Ai ko mutum ya rena hankalin al'umma, to ya sauƙaƙa ma kanshi da kanshi, ya tausaya ma ɗiyan shi ko jikokinsu. Ko da yake astaghfirullahi, da yawa ba su san abin da ake ce ma iyali ba. Abin da ya faru tsakanin kwanakin 18 har zuwa 19 ga watan Afrilun nan da muke ciki, cikin ƙauyuka daban-daban na birnin Tera, mafi kusa kilo 27 da inda cibiyar jami'an tsaro FDS mu suke, abin ya faru. 'Yan ta'adda na ƙungiyar État Islamique, a cewar shaidun gani da ido, sai da ma suka ɗauki lokacinsu hankali kwance, suka kwana cikin da yawa daga cikin garuruwan, suka tattara busashen, Suka yi duk abin da ransu yake so, sannan suka sa busashen gaba tiryan tiryan suka tai da su. Zancen gada ake sai bata sai labari. Babu wani agajin gaugawa da aka bayar zuwa ga su al'umma. Kuma sa'an nan wani maras kumya ya hito ya ce ma mutane wai komi lahiya launi, ƙasa ta ci gaba, inda ga hannun kwarar kula ne da yanzu ba a san inda Nijar take ba. To yanzu da Cani da shi da wanda ya turo shi suka yi karan aikin da suke so. To yanzu kai saboda Allah jama'a, mutumin da ke tunanin mutuwa kaka za shi shi hito shi ce ma mutane lahiya launi komi na tahiya salim alim? Ku diba yadda matasan mu ke barin ƙasa sam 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 saboda tashe tashen hankula sun yawaita. Kai wagga masifa ma irin ta amsar zakka ta sa da yawa daga cikin matasanmu sun bar ƙasa su je su samu abin da za su turo mu uwayensu domin su tsirar da mutunci da iyaucin uwayensu. Nan kusa Alger, kun da ya gani tsakanin shekaran jiya da jiya irin mugun abin da kenan yana kwaruwa. A jiya kaɗai sama da mota 40 suka shigo Assamaka ɗauke da mutane 141, 'yan ƙasashe mabambamta na nahiyar Afirka, kan 'yan ƙasar Ghana, kan na Somali, har da ma na nahiyar Asiya, tunda har da na Bangladesh, 'yan ƙasar Najeriya, 'yan ƙasar Gambia, 'yan ƙasar Sierra Leone, 'yan ƙasar Mali, 'yan ƙasar Burkina Faso, 'yan ƙasar Afirkwas. Shiga shara ba shanun da Cani da shi da kumbuganin shi suka yi akan wagga magana ta rikicin da ke da kwai tsakanin ƙasar Mali da makwabciyar ta ƙasar Algeria. To yanzu matasan ga waɗanda a cikin ƙasa ma suna barin ƙasa saboda da yawa an maida su zaman kashe wando dalilin kore abokanan mu. Sannan kuma sauran kamfanoni da masana'antun da ke da cikin ƙasar mu ta Nijar, wasu sun tafi fayut, wasu kuma an liƙe su. Ƙasar da matashi yake tagayyara yana ƙarawa, ba ya da aikin yi, ba ya da kwanciyar hankali. Me kuke son ya faru cikin irin wannan ƙasa? In ka yi wajejen Ayorou da Bankilare, wallahi summa tallahi akwai gidan da ko kaza ba ka iskowa sakamakon yashe komi gaba ɗaya baki ɗaya da 'yan ta'adda suka yi. Kwancakale tsari irin na aikin soja da aka yi ya sa zulumi gami da tunani akan su kan kansu jami'an tsaro FDS ken, saboda mayya mayya gasum gasum sun komo cikin biro suna shan sanyi. Ba abin da ya sha musu kai sai maganar bayar da kwangila, cin hanci da rashawa da handama da babakere da su da matayensu. Maimai da gaba gabas ya sallah, in dai har mutum ya yi imani da Allah da Annabi da Alkur'ani, to wallahi ya san ƙarya haramun ce. Saboda haka jama'a 'yan uwa 'yan Nijar, wallahi ci gaba da rungume hannuwa ba yayi. Ku diba dai ku gani mutanen ga tsananin ba su san kumiya ba. Ku diba ku gani ce ma mutane suke komi wallahi a launi, kuma cikin shirin gane za su ci gaba da yaudarar al'umma. Kun gani dai da yawa daga cikinsu suna nan daga ɓoye sun fara zagaye suna ƙarawa. Siyasa ce kusa kenan suna yi tantagaryarta. Wannan magana da muke gaya muku, ku ankare, ku lura, ku gane da ita. Suna nan suna tsare-tsare daga ɓoye. Abinda an niyyarsu nan da watan Disamban da ke shirin kamawa su tsara zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi. Sannan kuma idan sun samu yadda suke so cikin shekarar 2026, a cewar irin tasu gigita, su tsara zaɓuɓɓukan gama gari cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka mai kwana ya kwalka. Su da kansu ga sunan suna kwaɗi suna ƙarawa. Wasu daga cikin mayya mayya gasam gasam na jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya El Pucis, bakunan su duk sun buɗe suna kwatanta cewa ai Bazoum ne ya ci amana su, sun ga anne shi ba ta ƙware ce ba, inda ba su mai wanga abu ba to da yanzu zancen nan da ake ya kama su, tunda ya fara faɗin cewa da yawa daga cikin barayin da aka kama waɗanda suka ci dukiyar ƙasa mafi yawancinsu 'yan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ne. To alhamdulillahi, tunda bakunan kudu sun buɗe kenan, dan Bazoum yana kama barayin ƙasa, su 'yan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya in sun ci kuɗin al'umma kenan bai kamata a kama su ba. To rantsuwar da Bazoum ya yi cewa ya yi ya ɗauki alkawali gaban Allah gaban tarihi za a same shi a matsayin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, saboda illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar, ba shugaban ƙasa na jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya ko na wane ko kuma wanci. To jama'a, mi hankalinku ya baku game da wannan sabar da baki da wasu daga cikin 'yan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya El Pucis suka fara yi? Suna kiran mutane suna ganawa da su, suna nan suna rabon kuɗi suna ƙarawa. Ko da yake alhamdulillahi kan mage ya waye, Sai ka ga mutane ake ma kallon ƙauyawa, sai ka ji mun ce mutane sun ce banza ta faɗi, bari su je su amso, daman abin su ne aka sace. Roshe jam'iyyun siyasa da aka ce an yi, daman strategy ce, saboda sun san in an ta yi zaɓe kashe su za a shi, bari a rushe kowa ya rasa. Yanzu ga nasu tunani suke da kuɗi, saboda sun saci dukiyar al'umma, suna kiran mutane da ɗaiɗai da ɗaiɗai, wane ka taho, wance ki taho, a gamu a yi sabuwar jam'iyyar siyasa don ga abin nan ya salbe mana. Shin jama'a, in har akwai hankali gami da tunani, ƙaƙa za a yi mutum ka kunna ma gidanka wuta, wai sa'an nan ka aza hannu bisa kai kana kururuwa kana karawa, jama'a ku taho ku bani hannu ku kama mana a kashe gobara, muna zamana lahiya? Suka kunno mana wuta fitina, yadda suka fitini ƙasa gami da al'ummarta. Allah, muna tawassuli da sunayenka, yarda su ma ka fitine su, ka kumyata su da rana ƙiri-ƙiri. Na annabi ya ce amen. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.